Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirin mu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunan mu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata. Muna miƙa gaisuwa ta musamman ga 'yan uwa. Da farko, Allah subhanahu wata'ala ya kaddare mu da barin ƙasarmu Najeriya, mun shigo ƙasar Saudi Arabia kamar yadda muka faɗa. Alhamdulillahi, yanzu muna wannan gari na Madina. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu kuma ya karɓi ibadanmu, ya sa kuma mun fara wannan azumin Ramadan cikin aminci da ƙoshin lafiya. Abu na farko da zan gabatar shine yan uwa masu kiran waya daga Najeriya. Na yi sanarwa cewa kiran zai zamanto ya canza, sai dai mutum yana son ya magana da mu, to sai ya mana magana ta WhatsApp ko kuma ta text message, saboda yanayin tattalin arzikin waya a wannan gari, so abin akwai ɗan tsada. A yi haƙuri a riƙa tuntuɓar mu ta WhatsApp. In Allah da duk abin da muke yi za mu ci gaba da tattaunawa da shawarwari da wanda suke buƙatu. Allah Ubangiji ya biya mu kowa buƙatarsa ta alkhairi. Abu na biyu kuma, kamar yadda na sanar cewa dama zan shigo mutanen ƙasar Saudiya, to na shigo, ina nan kuma Madina insha Allahu. Daga wannan rana har zuwa 10 ga wata ina cikin garin Madina. Sannan kuma daga bisani zan koma Makka, nan ma zan zauna illa ma sha Allahu, sai abin da Allah ya kaddara. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya kuma karɓa mana addu'o'in da muka yi. A yan uwa, a ci gaba da addu'o'i. An yi zaɓe na gwamnoni, Ubangiji Allah ya sa Allah ya zaɓa mana abin da shi ne alkhairi, kuma a zauna lafiya, a ci gaba da addu'a. Mu ma kuma in Allah ya yarda muna nan muna sa ƙasar mu addu'a, muna sa duk wani masoyin Tilawa TV, muna nan muna sa su addu'a. Ubangiji Allah shi biya mu kowa bukatunsu na alkhairi duniya da lahira. Abubuwan da muke so na alkhairi, Allah ya datar da mu, ya haɗa mu da su. Abubuwan da muke gudu kuma, Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya raba mu da su. Waɗanda suke kwaɗayi da bege na zuwa wannan masallaci na annabin rahama, annabin mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya ba su ikon zuwa. Duk wanda yake buƙatar, yake da niyya, yake da shauƙi, yake da kwaɗayi, Allah wannan cikin falala ka mai sauƙi ce, Allah ka yassare masa, Allah ka ba kowa ikon zuwa wannan guri. Muna muku fatan alkhairi masoyanmu na duniya. A ci gaba da bibiyan mu kamar yadda muka faɗa, insha Allah rabbi. In kuna bibiyan mu za ku ji kamar kuna tare da mu ne a inda muke, domin mun dingi kawo muku abubuwan da za su nishaɗantar da ku, musamman ga masallacin fiyayyen halitta da ƙasarsa da mahaifarsa. Za mu ta kawo muku abubuwan da za ku yi kamar kuma kun yi umarar. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Daga ƙarshe, zan yi wani tsokaci kaɗan akan abin da ya shafi wato shi addinin Musulunci. Shi addinin Musulunci addini ne mai sauƙi. Idan ka ɗauke shi da sauƙi, to zai zo maka da sauƙi. In ka tsananta, ba za ka iya ba. So akwai abubuwa da dama wanda muke gani idan mun shigo irin wannan guri na ibadu. To shawara ne ga 'yan uwana wanda suka zo umara da kuma wanda suke niyyar zuwa. Wanda ake so, shi yasa ake so a gida ka ɗauki littafi ka je wajen malamai kai karatu. Domin idan kai karatu, duk wasu shubuhohi ba za ka same su ba. Abubuwan nan da malamai nan suka koya mana na zauri, ahalari, Izziya, risala, Su Umdatul Ahkam, su Bulugul Maram, hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun wadatar da kai. So akwai abubuwa da zaka zo ka ga ana yi, fararen nan suna yi, ana kaza, kakka shagalta da wannan. In ma baka sani ba, ka samu wani wanda kake gani yana da siffa ta addini cikin mutanenmu na Najeriya kai tambaya. Ba komai ba ne zaka ga ana yi kai ma ka tafi kai. Shi addini abu ne wanda yake son hujja. Ma ma'anar hujja? Manzo Allah subhanahu wataala ya ce a yi, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce a yi, shikenan. Musamman wajen ziyara, akwai guraren da aka suke wanda su ne wanda ake so a ziyarta. Ba wai ko ina ba a ce ga ɗakin Nana Aisha, ga ɗakin kaza, ga waye, ga masallaci. Akwai waɗanda su ne almuhim. Sannan kuma kamar ziyarar manzo Allah sallallahu alaihi in ka je, abubuwan da kake zaka ji wasu suna yi ko kaza. So wannan duk wasu abubuwa ne wanda ake so ka san su kafin ma ka zo. Ba daga ka ga farin mutum ya yi abu kai ma ka ce za ka yi. So wannan shine ɗan tsokacin da zan yi ga ɗan uwan masu niyyar shigowa umara. A tsaya a samu malamai su fahimtar da mu ga abin da ya kamata mu, wanda in ka zo abin da ake so shine Allah shi karɓa. Allah subhanahu wataala ya karɓa mana ibadunmu. Ni ne naku har kullum Shu'aibu Ibrahim Akarami. A ci gaba da bibiyan mu Tilawa TV da sharing da liking da comment da danna ƙararrawa domin samun duk wani shiri da za mu yi muku a wannan ƙasa ta Saudiya. Muna muku fatan alkhairi. A sai mun haɗa wani makon. Ma'assalam.